Kin ƙara volume.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن، ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Jiya mun fara jin yadda Allah yake gaya mamu ni'imomin da ya mamu, ni'imar da ya ta samar da mu da kuma ni'imar da ya yi mana ta ni'imta mu da dukkan abin da muke buƙata na arziki a duniya, ya yassare mamu ƙasa. To shine ya ci gaba da gaya mamu cewa wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine ya halitta muku dukkan abin da yake bisa doron ƙasa baki ɗaya. Thumma stawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Sannan Allah da irin siffar da ta dace da shi ya daidaita a sammai, a sama. Fasawwahunna sab'a samawat, ya daidaita su suka zama sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Haƙiƙa Allah shi masani ne a bisa dukkan komai. Idan muka duba wannan ayar cewa a huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, akwai wata cikin suratul Rahman da yake cewa wal arda khalaqa wal arda wada'aha lil anam. Haƙiƙa Allah ya shimfiɗa ƙasa saboda talikai. To in muka duba haƙiƙa baki ɗayan maganan tana nufin abu ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala ya halicci ƙasa da sama da dukkan abin da ke cikinsu saboda Annabi Muhammadu. Abin da ya sa ko in an ce Allah ya halicci ƙasa ko ya shimfiɗa ƙasa saboda mu, to mu su wane ne? A cikinmu akwai wanda suke bin Allah, a cikinmu akwai kuma waɗanda ƙarara su saɓon Allah suke yi ko? To in muka ga haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikakken bawan Allah. Saboda haka Allah bai shirya ƙasa da sama ba sai dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk abin da kake nema gurin Allah, to ka kama ƙafa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ga ya can ma ka samu abin. Shine yake nuna cewa ku yi tawassuli da girmana a gurin Allah, saboda girmana da alƙadarina da darajata a gurin Allah abu ne mai girma. Saboda haka ne ma wata rana wani sahabi makaho ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yake cewa yana roƙon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a idon shi ya buɗe, ya rinka ganin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya rinka ganin komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi da dai zai yi haƙuri ya zauna da makantar shi, to haƙiƙa sakamakon shi zai zamo aljanna. To sai ya ga ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin muryar shi, a ce bai gan shi ba, to ai ya fi aljanna. Sai ce ya fi dai zaɓar ai mai addu'a ya buɗe idon shi ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mashi wata addu'a, ya ce ya karanta ta, idan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya, shi ma ya ansa. Ma'ana a addu'a yana cewa: Allahumma inni as'aluka wa atawassalu bi habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya sayyidina Muhammadin, inni atawassalu bika ila rabbi fi hajati lituqda, fashafi'ni fi hajati fashafi'hu fiyya wa rudda alayya basari. Nan take sai idon shi ya buɗe, sallallahu alaihi wasallam. Abinda addu'a take cewa: Allah, ina roƙonka, ina tawassuli da masoyinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan buƙatar da nake nema. Allah ka biya man buƙatar nan, Allah ka maido man da ganina. Nan take Allah buɗe mashi idon shi. Don haka duk abin da kake nema a duniya ko a lahira, to lallai ka yi tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, nan da nan Allah zai biya ma buƙatarka. To albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya mamu dukkan buƙatunmu na alkhairi. Allah ya yaye mamu dukkan tsanani da ƙuncin rayuwa da muke ciki. Allah ya saukar mamu da rahama da albarka, alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna ko ka ambata, wa iz qala rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya ce, lil mala'ikati, yake faɗi wa mala'iku, isjudu li Adama, ku yi sujjada ga Annabi Adam. Ma'ana su mashi sujjada ban girma a ƙarƙashin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Fasajadu illa Iblisa, nan da nan mala'iku sai suka bi umarnin Allah suka yi sujjada, illa Iblisa abe, ba wanda ya ƙi yin sujjadan nan sai Iblis, shine ya kau da kai ya juya baya. Wastakbara, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, ya zamo daga cikin kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ji farkon maganan Allah yana faɗi mashi ka tuna, ma'ana cewa ai an riga an yi abin, an san da shi ko? To Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mamu a cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon halittar da Allah ya fara halitta. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Lalle Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon bayin Allah. Haka nan kuma Jabir bin Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa menene farkon abin da Allah ya fara halitta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi awwal ma khalaqa Allah ta'ala nuru nabiyyika ya Jabir. Farkon abin da Allah subhanahu wata'ala ya fara halitta shine hasken annabinka ya Jabir. Don haka za mu ji da yawa a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala idan zai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana, yakan ce mai wa iz qala, alam tara. Duka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya san sanda aka yi abin, saboda shi ne farkon halitta a cikin bayin Allah. Wata rana suna fira tare da mala'ika Jibrilu alaihi salam. Mala'ika Jibrilu ya ji daɗin fira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yake tambaya cewa shi shekarunsa nawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yake tambayansa yaushe Allah ya halicce shi. Sai ce to shi dai ba zai iya lissafa shekarunsa ba, amma dai akwai wata tauraruwa wadda yake ganin tana bullowa mai tsananin haske. Ita wannan tauraruwa in ta hudo, haskenta ba za ya gama wucewa ba sai an shekara 70,000. To shi ko mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce ya ga wannan tauraruwa ta wuce sau 72. To ka lissafa 70,000 sau 72,000, lissafin nawa ne? Sai ce to ai wannan tauraruwan nan mai tsananin hasken nan ni ne, sallallahu alaihi wasallam. Kaga babu wanda ya san tun lokacin da Allah ya halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta mashi ibada, yake ta mashi ibada, har Allah ya kira shi da suna Ahmadu, ma'ana wanda ya fi kowa gode ma Allah. Sallar da aka zo da ita ita ce mafi girman ibadu. Abinda take karantawa ko abinda mutum yake rubutawa in yana sallah, Ahmadu, sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowace ibada da Allah ya farlanta a duniya, ko ta farilla ko ta nafila, ta bin Allah, to babu inda sauran wani abu ya rage wanda za a cika wa Allah face manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya cike shi gam. Duk wanda zai bi, sai dai ka bi saboda kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana sansa. Allah ya ce to ka tuna lokacin da Ubangijinka sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mala'iku ku yi sujada wa Adam, shi annabi Adam alaihi salam, uban mutane kenan. Fasajadu, sai suka yi sujada su duka, illa Iblisa, sai Iblis shi kaɗai ne ya ƙi bin umarnin Allah, sai ya kawo son zuciya cewa ba zai bauta ma wanda ba shi ya halicce shi ba. Sannan kuma wata aya yana cewa a ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin, cewa abin da ya hana shi wa annabi Adam sujada saboda Allah ya halicce shi daga wuta, shi kuma annabi Adam alaihi salam Allah ya halicce shi daga ƙasa. To don haka sai ya girman kai, ya ɗauka cewa shi ne ya fi annabi Adam daraja, don haka ba zai yi masa sujada ba, ba zai ƙasƙantar da kai a kan shi ba. To wannan ɗaya daga cikin ƙissoshin da Allah yake maimaitawa a Ƙur'ani a kan mala'iku da annabi Adam da kuma yadda ta kasance da shaiɗan. A nan wurin babban saɓon Allah wanda aka fara yi a nan shine girman kai. Girman kai ko Hausawa suna mai wani kirari ko wanda ba mai ƙaunar shi, akwai mai son tsiya? To an ce girman kai rawanin tsiya. To duk wanda yake so ya samu ɗaukaka, to lallai sai ya ƙasƙantar da kansa, ya nuna shi bawan Allah ne, sannan Allah zai girmama shi, ya ɗaukaka shi, ya darata shi. Kun ga dai Iblis an ce ya daɗe shekaru masu dama yana ibada, yana bautar Allah, amma a cikin ibadar da bata wuce 'yan mintuna kaɗan ba na yi wa annabi Adam sujjada da ya ƙi, to duka ibadun shi sai aka ɓata su. Ƙarshe kuma Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine mashi. Sannan kuma kullum za a yi karatu ko za a yi wani aikin alkhairi, ko babba ko ƙaramin yaro, in dai zai fara wani aikin alkhairi, za ka ga an koya wa mutum ya fara da mi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kullum wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Afwan. Yace ka tuna lokacin da ubangijinka yake gaya wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, haƙiƙa ni ina sanya wani halifa a bisa doron ƙasa, ma'ana wanda zai zartar da hukunce-hukunce na, A cikin sauran halitta shine Annabi Adam. Ƙalu, mala'iku suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha? Shin yanzu za ka sanya waɗanda za su yi ɓanna a cikin doron ƙasa? Wa yasfiku dima'a, kuma suna zubar da jina ne. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu muna tsarkake ka, muna gode maka. Wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka daga dukkan abin da yake tawaya a gare ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah ya ba su amsa ya ce, ni na san abin da ba ku sani ba. Ma'ana mala'iku Allah ya ba su ilimi wanda suka gane cewa gina Annabi Adam alaihi salam a matsayin mutum wanda aka haɗa shi da ƙasa da ruwa kala-kala, to lallai akwai wasu siffofi guda uku a tare da shi. Guda biyun nan abin ƙyama ne, ɗaya ne wanda yake mai kyau. Ma'ana mutumin nan in an gina shi, a cikin ilimin da Allah ya ba su, yana da ƙarfin fushi, sannan kuma yana da ƙarfin sha'awa, sannan kuma yana da hankali. To idan hankalin nan bai rinjayi fushi ba, ko kuma da fushi da sha'awa suka rinjayi hankali, to lallai saɓon Allah za a yi mai yawan gaske, za a zub da jina ne, za kuma a riƙa ɓanna a bisa doron ƙasa. Don haka ne su iya abin da suka sani sai suka ce lallai haƙiƙa wannan mutum da za a halitta, shi mutumin daga cikin zuriyar shi Annabi Adam alaihi salam, za a dinga saɓon Allah, alhali su Allah ya riga ya tsarkake su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, aikin su kenan. Saboda haka sai Allah ya gaya musu, inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ku ba ku sani ba.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. To abin da Allah ya sani wanda su mala'iku ba su san shi ba shine akwai wata hikima da ya shirya cewa naɗa Annabi Adam alaihi salam khalifansa, to sai da ya zuba mashi ilimin da su mala'iku ba a ba su wannan ilimin ba saboda bai shafe su ba. Sai Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, Allah ya sanar wa Annabi Adam da sunayen abubuwa dukkansu. Summa aradahum ala al-mala'ikati, sannan sai ya bijiro da wa'annan kayayyaki wanda shi Annabi Adam alaihi salam an riga an sanar da shi sunayensu, su kuma mala'iku ba a sanar da su ba. Faƙala anbi'uni, sai Allah ya ce wa mala'iku, ku bani labari bi asma'i ha'ula'i, da sunayen wa'innan abubuwa, ku faɗi man sunayensu kuma ku faɗi amfanoninsu da kuma hikimomin da aka halicce su don shi. In kuntum sadiqina, in kun kasance kun faɗi gaskiya akan cewa lallai in ɗan adam ya zo zai ɓanna zalla a bayan ƙasa. To abubuwan da Allah ya sanar wa Annabi Adam alaihi salam ba su shafi mala'iku ba, saboda su ba su ci, ba su sha, ba su bacci, ba su komi, ibada kaɗai ne aikinsu. Mu kuma 'yan adam muna da jiki, muna cin abinci, muna shan abin sha, ana kwanciya bacci da duk sauran buƙace-buƙace na rayuwa. To don haka abubuwan da Annabi Adam alaihi salam Allah ya sanar da shi su ne kamar kayayyakin sanwa, kamar tukane na cin abinci, kwanonin cin abinci, murhu da sauran abubuwan da suke da alaƙa da rayuwar ɗan adam. Kun ga su mala'iku ba su san wannan ba saboda baya da alaƙa da su. To shikenan sai Allah ya ce masu, ku bani labarin wa'innan abubuwan da sunayensu da hikimomin da aka halicce su don shi, in kuntum sadiqina, In kun kasance kun faɗi gaskiya.
قالوا سبحانك لا علم لنا. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Nan da nan sai Allah ya juya ya gaya wa Annabi Adam alaihi salam, أنبئهم بأسمائهم. Sai Allah ya ce wa Annabi Adam ya faɗi sunayen wa'innan abubuwan wanda dama Allah ya riga ya sanar da shi. Kowane abu Annabi Adam alaihi salam ya faɗa, zai faɗi amfanin shi da hikimar da aka yi halicce shi don ita. Misali, zai ce wannan ita ce tukunya, amfaninta ana dafa abinci a ciki. Wannan shine murhu, cikin shi a bisan shi ake ɗora tukunyar. Wannan mara ce da ita ce ake kwashe abinci. Dukkan wani abin da ɗan adam yake moriya da shi, to Allah ya sanar da Annabi Adam alaihi salam, nan take ya faɗa. فلما أنبأهم بأسمائهم, lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya ba su labarin sunayen wa'innan abubuwa wa'inda Allah ya sanar da shi. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. Sai Allah ya ce, ba na faɗi maku ba dama ni ne na san abin da yake ɓoye a cikin sammai da ƙasai, وأعلم ما تبدون, kuma ni na san abin da kuke ɓoyewa, وما كنتم تكتمون, da kuma abin da kuka kasance a وأعلم ما تبدون, ni na san abin da kuke bayyanawa, وما كنتم تكتمون, da kuma abin da kuka ɓoye. Saboda lokacin da Allah ya ce zai halicci wani halifa ya aje shi a bayan ƙasa, sai suke cewa ai Allah ba zai halicci wani mutum wanda ya fi mu ilimi kuma ya fi mu karamci ba, irin yadda Allah ya karrama mala'iku ya girmama su. Shine suke ganin cewa Allah ba zai halicci wanda yake sama da su ba, da kuma yadda suka daɗe suna bautar Allah. To shine a cikin wannan hikiman ne Allah ya sanar da Annabi Adam alaihi salam, ya nuna masu cewa kowane ilimi da Allah ya ba su to kaɗan ne daga cikin iliminsa. Mu ma wata ayar yana cewa وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Allah bai ba mu ilimi ba face kaɗan a cikin iliminsa. Allah ya ƙara mana ilimi mai albarka.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna lokacin da Ubangiji ka ya ce muka ce, وإذ قلنا, lokacin da muka ce, للملائكة اسجدوا لآدم, muka ce wa mala'iku ku yi sujjada wa Annabi Adam, fasajadu, sai suka yi sujjada, إلا إبليس أبى, sai dai shedan ne ya kiya, واستكبر, ya yi girman kai, وكان من الكافرين, ya zamo daga cikin wanda suka kafirce wa Allah. Dalilin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa mala'iku su yi sujjada wa Annabi Adam, ya nuna masu wata martaba da Allah ya bashi wadda su bai ba su irin wannan martaba ba, shine mai martaba ta ilimi. Don haka Ƙur'ani ya tabbatar mamu da cewa lallai ilimi wani gagarumin al'amari ne a wurin Allah. Saboda haka ake nuna mamu cewa dukkan wani shugabanci ba zai tabbata ba ko ba zai cancanci wanda za a ba ba matuƙar babu ilimi a ciki. Shugabanci yana tabbata ne da ilimi. Ga yadda Allah Subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, nan take ya bashi ilimi, sannan kuma ya nuna wa mala'iku su girmama shi da sujjada ta ban girma saboda wannan ilimi. Idan muka duba farkon wahayin da Allah Subhanahu wata'ala ya fara yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mai yi karatu, iqra'a. Iqra'a shine wahayin da Allah Subhanahu wata'ala ya fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani wuri yana cewa a cikin babin gode ma Allah, ya ce: "Allamani ilmal awwalina wal akhirina wa zadani ilman." Allah ya sanar da ni ilimin mutanen farko da ilimin mutanen ƙarshe, kuma ya ƙara mani wani ilimin wanda ma'ana mutanen farko da na ƙarshe ba su san shi ba. Amma duk da haka, don Allah ya nuna mana martaba ilimi, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Suratul Ɗaha: "Wa qul rabbi zidni ilma." Ka ce, ya Ubangiji, ka ƙara mani ilimi. Kaga kaf ɗin abin da ake buƙata na kamala, na cika, na isa, na ƙasaita, Allah Subhanahu wata'ala ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komi, amma bai taɓa cewa ka roƙi ƙarin wani abu ba daban sai dai ilimi. To don haka an nuna mamu cewa mu ma mu dinga neman ilimi tun daga lokacin da muka zo duniya har lokacin da za mu koma ga Allah, domin ba a taɓa ƙure ilimi. Shi kuma Allah ba a bauta mishi da jahilci. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin littafin sa na Ruhul Adab yana cewa: "Khalaqatu zal khalqa liya'buduni, ya'ani bi ya'buduni ya'rifuni." Cewa Allah yana nufin ya halicce mu don mu bauta masa. To abin da ya sanya ba za mu bauta masa ba kuma sai in mun san shi, yadda wani hadisul qudsi ya zo: "Ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni." Ku san ni kafin ku bauta mani, sannan idan ba ku san ni ba, yaya za ku bauta mani? Don haka neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi namiji da musulma mace. Muna ji nan farkon littafin da ake koyar da mu a fiƙihu yana cewa: "Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahu fihi." Bai halatta mutum ya aikata wani aiki ba har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Sannan kuma mai ta'alimi yana gaya mana cewa: "Afdalul ilmi ilmul hali wa afdalul amali a hifzul hali." Mafificin ilimi shine mutum ya san ilimi a halin da yake ciki. Dukkan abin da za ka yi, ko da sana'a ce, ya kawo misali da ita, kowace irin sana'a ce za ka yi, to lallai ka nemi ilimin yadda ake yin ta don kada ka ci haram a cikin wannan sana'a. Ko daidai da saye da sayarwa, ko daidai da kowace irin nau'i ta sana'a, ko babbar sana'a ce ko ƙarama ce, duka dai an ce lallai mutum sai ya nemi ilimi, domin ba za a bauta ma Allah ba sai da ilimi. Saboda shi musulmi duka tsarin rayuwarsa ibada ce. Komi Ƙur'ani ya tsara yadda za a yi shi. Ma farradna fil kitabi min shay'in. Allah ya ce ban bar komi ba a cikin littafi face sai da muka yi bayani a cikinsa. Sannan kuma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin littafinsa na Tabsiratul Anami fi anna ilma huwa al-imam, sunan littafin ma kai tsaye nuna wa talikai cewa lallai ilimi shine wanda yake shugaba gaba da aiki kenan. Yana cewa Allah ya halicci mutum, bambancin shi da mutum da dabba shine ilimi. Ko? Saboda mutum na cin abinci, dabbobi ma suna ci. Mutum yana yin bacci, dabbobi ma suna yi. Sai ce to da ba ilimi ne bambanci tsakanin ɗan adam da dabbobi ba. Idan ka duba, in dan cin abinci kake tunanin Allah ya halicce ka kai ta ci, kai ta ci, to ai ba za ka kai ci irin na sanuwa ba, ko? Duk cin abincinka ba za ka kai yawan cin abinci irin na sanuwa ba. Sannan kuma sai ce in taƙama kake da ƙarfi, To duk ƙarfinka ba za ka kai ƙarfin zaki ba a matsayinka na mutum, ko? Sai dai a yi mushakala yadda ake a ce wane zaki ne, ma'ana ana jinjina mashi wajen ƙarfi kenan. Sannan kuma in girman jiki ne, ba za ka kai giwa girma ba, ko? Saboda komin girmanka, duk iya shekarun da za ka yi, ba za ka taɓa kaiwa girman giwa ba. To amma abin da za ka yi ka ɗaukaka, ka samu nasara a gurin Allah a duniya da lahira, to shine ka nemi ilimi na sanin Allah da kuma yanda za ka bauta ma shi Allah ɗin. Mun ga dai yadda Annabi Adam alaihi salam gabaki ɗaya Allah ya sa mala'iku su yi mashi sujjadar ban girma saboda ilimin nan da Allah ya sanar da shi. A ciki Annabi Adam alaihi salam ko akwai mutane guda bakwai wanda kai tsaye Allah ya girmama su saboda ilimin da ya ba su. Na farko shine wannan Annabi Adam alaihi salam da Allah yake cewa wa allama Adama al-asma'a kullaha. Sannan kuma kasancewar Allah ya sanar da shi wannan ilimin shine aka ba shi dama mala'iku kaf su yi mashi sujjada. Sai a Sayyidina Khadir, wanda an ce waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Allah ya ambace shi a cikin Suratul Kahfi, yana cewa abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Shi Khadir, saboda ilimin da Allah ya bashi kai tsaye, ilmi ladunni, sai ya zama almajirin shi ya zama Annabi Musa alaihi salam da Annabi Yushau. Mu duba mu ga girman darajoji na Annabi Musa, yanda har magana yake da Allah, amma aka ce shi ne almajirin wani mai ilimi wanda Allah ya bashi ilimi kai tsaye. Sannan kuma Annabi Dawud alaihi salam shi ma yana ciki. Allah ya sanar da shi, yana cewa wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Yana cewa Allah ya sanar da Annabi Dawud alaihi salam iya ƙera sulke domin kiyaye mutum a filin yaƙi. Shi ma ya samu wannan ne saboda ilimi. Sannan kuma Annabi Sulaiman alaihi salam shi ma an ba shi zaɓi, shin a ba shi mulki ne ko ko a ba shi ilimi, ko ko a ba shi mulki yake so ko ko ilimi? Shikenan Annabi Sulaiman alaihi salam sai ya zaɓi ilimi. Daga nan sai aka haɗa mai ga ilimi, ga dukiya, kuma ga mulki. Don haka ilimi shine babban abin da mutum yake samun arzikin duniya da lahira a cikinsa. Allah ya ƙara mana ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu da ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Sai Allah ya ce wa Annabi Adam alaihi salam ya shiga aljanna da shi da matar shi wadda Allah ya halicce ta daga jikinsa. قلنا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما, kuma ku ci duk abin da kuke so a cikin aljannan nan. Wala taqraba hadhihi shajarata, amma dai kada ku kusanci wannan itaciyar. Sai Allah ya nuna masu wata itaciya guda ɗaya, ita kaɗai aka yi masu iyaka da ita a cikin aljanna. Fatakuna mina zalimi, idan kuka kusance ta to za ku zamo daga cikin azzalumai, ma'ana wanda suka zalunci kansu ta hanyar saɓawa Allah. Ga Annabi Adam alaihi salam, wannan girma da martaba da Allah ya bashi, kai tsaye aka nuna mashi ya je ma ya ɗanɗano irin alkhairin da za a samu idan 'ya'yan shi ko zuriyar shi sun biyo hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya nuna, shine a san shi A bauta masa ɗin. Shine aka ce ya shiga aljanna ya ji daɗi da komi da komi, illa wannan itaciya guda ɗaya da aka hana su kada su ci. To Annabi Adam alaihi salam yana ciki shi da matarsa. Sheɗan yana nan baƙin ciki na nukurkusan shi, yana ta tunani yaya zai yi ya kuma hiddo su daga cikin aljannan nan, saboda baƙin cikin cewa sanadiyyar ya girmama shi bai girmama shi ba, ya yi girman kai, laifi na ɗaya, ya yi hassada ko laifi na biyu. Hassada mummunan ciwo ne wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cinye aikin alkhairin mutum kamar yanda wuta take cinye busasshen ice. To Iblis ya yi wa Annabi Adam sujjada, sai Allah ya ɗaukaka shi. Hausawa ma suna faɗa ko, hassada wa mai rabo taki ne. Yayin da kake ma mutum hassada, to ba da shi kake ba, da Allah kake. Saboda da abin da ya sami da shi, Allah ne ya bashi, ba shi ya ba kanshi ba. Kana nuna cewa ma'ana ba a kyauta ba ko ba abin da ya dace ba, kai ne kake ganin ga abin da ya dace. Allah ya tsare mu. To abin da Iblis ya wa Annabi Adam na hasada, sai Allah ya ƙara ɗaga daraja Annabi Adam alaihi salam, aka yi mishi izinin shiga aljanna ya zauna tare da matarsa. Daga nan sheɗan an ce ba a dai hidda ba, a hana shi shiga ba, amma dai yana shiga domin ya ji sirrin da zai samu, ya samu hanyar da zai masu wani baƙin cikin kuma. Allah ya tsare mu.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Sheɗan saboda wannan ilimin da da yake da shi, sannan kuma ya ga ga shi ya daɗe yana ibada, yana da ilimi sosai, amma kuma yanzun nan Allah ya halicci wani abin halitta, yanzun nan Allah ya girmama shi, ya darata shi, har ya samu abin da shi bai samu ba. Saboda haka sai yake ta tunanin ta yaya zai yi kuma ya hiddo su daga wannan muƙamin da Allah ya kai su cikin aljanna. To dama Allah ya riga ya zartar da abin da ya zartar na hikimominsa. Fa azallahuma shaytanu anha, sai shaiɗan ya yi ƙoƙarin ya gusar da su daga cikin aljannan nan. Fa akhrajahuma, ya fitar da su, mimma kana fi, daga inda suka kasance na ni'ima a cikin aljanna. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, sai Allah ya ce to ku sauko, sashen ku da sashen ku suna ƙiyayya wa juna. Walakum fil ardi mustaqarrun, a cikin ƙasa ne ke da matabbatar ku, ma'ana dama Allah ya riga ya zartar da rayuwarku ne bisa doron ƙasa. Saboda tun can farko in ban manta ba cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, bai ce inni ja'ilun fil jannati khalifa ba. To saboda haka wata hikima ce Allah ya shirya a haka don a ba mu ilimi, a karantar da mu cewa lallai sheɗan fa ba ƙiyayya wasa yake yi mamu ba. Don saboda haka duk ibadar da za mu, kada mu manta mu nemi tsarin Allah da shi wannan sheɗan ɗin, kar ya ɓata mamu ibada ko kuma ya sa ma mu asarar ta baki ɗaya. Allah ya tsare mu. Fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Akwai abubuwa da yawa wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙa mamu alfarmarsa Allah ya ɗauke, sai dai wanda alƙalamin ƙudura Allah ya riga ya tabbatar da shi ya zai zartu, to shi ne wanda ba za a ɗauke ɗin ba. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ya ce ina neman tsari dan alfarma a janye wannan. Ma'ana Allah ya ce yana da iko ya zubo mamu da azaba min fawqikum, ta saman ku, kamar yadda Annabawan da suka gabata mun ji yanda nan take suke zunubi, nan tun a duniya kuma ake azabtar da su ko? Misali mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da suka bijirewa Annabi Nuhu, aka ruwan ɗufana ya halakar da su. Mutanen Annabi Hudu alaihi salam aka saukan masu da iska ya fuffulle masu kanuwa, aka ce fa asbahu la tara illa masakinuhum, su ma aka azabtar da su. Mutanen Annabi Salihu su ma aka aiko masu da aya Allah, naqatu Salihu, ita ma fa aqaruha fa qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam ko? Bayan sun soke wannan taguwar, aka ɗan ba su jinkirin kwana 3, sannan kuma Allah ya halakar da su. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah kar ya mamu irin wannan halakarwar. Allah ya ce ya ansa. Aw min tahti arjulikum, ko kuma Allah ya ce yana da ikon ya hito da azaba ta ƙarƙashin ƙafafuwanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana neman alfarma, yana roƙo kar a yi mamu. Sai ce aw min tahti arjulikum aw yalbisa ba'dukum fa yuziqa shi'an wa yuziqa ba'dukum ba'da, ko kuma Allah ya sanya a saɓani a tsakaninku don ku ɗanɗani irin wannan. To wannan ne Allah subhanahu wataala ya ce ya riga ya zartas, jaffal qalam. Saboda haka ne ake samun wasu saɓani tsakanin mutane, tsakanin jama'a daban-daban. Allah ya gafarta mana. To aka ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, za ku rayu bisa doron ƙasan nan zuwa lokacin da Allah ya so. Lokacin da Allah ya so ɗin nan shine kowa zai rayu iya rubutun da Allah ya rubuta mashi na rayuwa, da kuma irin rubutun da Allah ya hukunta mashi tun yana cikin cikin mahaifiyarsa. Shaqiyyun aw sa'idun, yana cikin marasa arziki ko kuma yana cikin masu arziki. Allah ya sa muna cikin wanda suke da arzikin duniya da lahira.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Saboda wannan imtihani da ya gitta na shiga shaiɗan a cikin aljanna, yana ta neman yanda zai yi ya ga ya fiddo da Annabi Adam alaihi salam da shi da matarsa. Yana zazzagayawa. Dama in kana so ka kama mutum, to ka san menene yake so, me ke baya so. To shaiɗan yana ta cewa Allah ya sa ya gano me suke so, me ke ba su so. Har ya samu ya ji suna cewa ina ma dai wannan jin daɗin su dawwama a cikin shi, ina ma wannan mulki na aljanna su dawwama a cikin shi. Don haka sai shaiɗan ya gode, ya ji daɗi saboda ya ji abin da suke so, saboda haka zai san ta hanyar da zai halakar da su. To ya tabbatar cewa Allah ya nuna masu wannan itaciya da kar su ci ta. Da ya je sai ya musu ƙarya, su kuma a tsarkin zuciyarsu da imaninsu da ganin girman Allahnsu sun tabbatar da ba wata halitta da za ta yi magana akan ƙarya kuma har ta rantse da Allah. To sai shaiɗan ya zo yake cewa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, ina rantse muku da Allah ni mai muku nasiha ne. Hal adullukum ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, in shiryar da ku, in nuna muku a itaciyar da take dawwama da kuma mulkin da baya tsufa. Fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Saboda haka Annabi Adam alaihi salam da matar shi sun tabbatar da cewa lallai mutum ba zai rantse da Allah akan ƙarya da gangan ba, ko kuma wata halitta a wannan lokacin ba za ta yi rantsuwa da Allah da gangan ba, saboda shi shaiɗan Allah ya riga ya la'ance shi, ya tsine mashi, ya nisanta shi daga rahamarsa, shi ya sanya ya je masu wannan. To tun daga nan sai Allah ya gaya masu cewa inna shaiɗana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaiɗan maƙiyinmu ne, don haka mu riƙe shi maƙiyi ba na wasa ba. Shikenan fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Saboda haka an saukar da ku a cikin ƙasa Zuwa wani ɗan jin daɗi da za ku yi, ma'ana iyakar rayuwar da Allah ya hukunta mutum zai yi da kuma aikin da aka zartar zai yi. Wani hadisi mai ban tsoro inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai shi mutum ana rubuta duk abin da zai yi tun yana cikin mahaifiyarsa, a rubuta arzikinsa da ajalinsa da shaƙiyun an sa'idun. To sai kuma wancan gudan hadisin da yake cewa da yawa za ka ga mutum yana aiki irin aikin 'yan aljanna, sai ya zama tsaka, ma'ana ƙas ya mutu, to sai littafi ya rigaya a gare shi, sai ya koma ya aiki irin na 'yan wuta, kuma sai ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. Ya ce sannan kuma za ka ga da yawa mutum yana aiki irin na 'yan aljanna, yana aiki irin na 'yan wuta, sai lokaci ƙyas ya zama kafin ya gab da zai rasu, kuma sai littafi ya rigaya, sai ya aiki irin na 'yan wuta, sai ya shiga wuta. Shi kuma wancan yana aiki irin na 'yan wuta, sai gab da zai shiga wutai, sai a canza mashi littafi, sai kuma ya aikin 'yan aljanna, sai ya shiga aljanna. Misali ga dai shedan wanda ya shekara da shekaru yana bautawa Allah, ɗan lokaci kaɗan ya kafircewa Allah saboda ƙiyayya Annabi Adam alaihi salam da girman kai, aka tsine mashi ila yawmil.